Ni wannan kiyayyar ban san dalilin ta ba.
Sharri ne aka yi maka?
Kai ba ka yi hankali da kai. Kai ba ka yi hankali da kai. Kai wasan me kake aikatawa? Kai dai ba ka ga mutum ba kawai. Mutum ne za a gan shi ya sha rawani, ya jera littattafai, kawai yana faɗar san ransa. Akwai malamai na kirki na gari na Allah suna nan, mun san su. Wani kuma baya tashi wa'azinsa sai ya kakalo wani abun ya ɗora muku saboda me? Don kuma ya mar da martani ku suna. To ɗayan biyu ne, bai kai uku ba. Wallahi yau in ka zauna ka zage ni ko ka aibata ni ko ka iskantar da ni ko ka ce min fasiki ko ka ce min mazinaci ko me ka ga ko kafirta ni kai, shikenan. Allah shine shiryarwa, Allah kuma shine mai yadda ya so, kuma shi ya halicci kowa. Idan ina aikatawa, Allah ya shirye ni in zama mutum shiryayye, ya ɗora ni akan tafarki madaidaici, tunda shirya tana hannunsa. To Allah ya shiryar da mu. Idan kuma bana aikatawa, shikenan, tsinuwar da kai mun da la'antar da kai mun, ka je sai Allah ya mana shari'a da kai ranar lahira. Sannan duk annabawan Allah da Allah ya aiko su, ba wanda ba a yi wa ɗan adawa ba. Sai kuwa an zage ku, ku shiru ku ƙyale su mana, kuna mai da martani. Ni in ka zage ni man, in na ji ka zagen, ka kama suna ka zagen, sai an ambato sunan babanku.
Idan wuyu kake sha, a wuyo ni Colorado nake sha. Idan ɗan diyaza ne kai, ni na wuce su Exol.
Ka taɓa shan ko kino ne? Ko ka taɓa zuwa masai ka buɗe masai, tiririn masai, gurnanin masai, wannan samamin ka je ka kafa hamcinka ya dawo ma ka bugu?
A duk irin abin da ka sha, ka taɓa shan maduza?
Ka taɓa cin dusa awara? Ai idan na mutu, tunda duk gabaki ɗaya haƙƙina yana kan ku, ba ku yi min abin da nake so ba, ku ne sila na je na kashe kaina, ku Allah zai wa hisabi.
To kaga yanzu wanda yake wa iyayensa fatan jahannama, kuma in suka masa aure fatan me za ya sai lazza da hawiya. Shi yasa ai ba za mu yi maɗin ba.